Shirya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na yau shi ne darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-A'yan, wanda yake sharhi ne na Muktasar na shehin malami Sheikh Abdulrahman al-Akhdari. Allah ta'ala ya ji malam da gafara. Domin kwana dangane da batun maganar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mala ya faɗa mana shi baligi mukallafi abin da yake kansa shine tuba zuwa ga Allah tun gabanin Allah ya fushi da shi, domin kada ya bari kenan malejinsa ya ƙure, ya zama da cewar bai yi waye ba, bai yi kome ba, bai dawo ya kalli alfarma da girmamawa da mutuntawa da Allah ya masa da samar da shi daga babu, ya samar da shi ta halattacciyar hanya da tsakanin uwa da uba, yi masa tarin ni'amomi waɗanda yake wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan mutum ya zauna ya ta lissafi ga ni'ima kala kaza da kaza da kaza, mutum bai sai ƙididdige wa kansa yawan wannan ni'ima da Allah ya masa ba. To ko da wannan ai ka gane cewa yanzu fa Allah nan shi ya kamata a dawo wurinsa. Kada mutum ya tsaya sai wuta ta yi wuta, ko zafi ya yi zafi, ko gari ya yi gari, wato ya kaɗa ya raya ya rasa yadda zai yi, ko a rashin lafiya, ko a wata musiba, ko a talauci, ko a gobara, ko a rashin kasuwanci, sannan sai ce Allah gani. A'a, idan kana son Allah ya tuna da kai lokacin bala'i da tsanani, to ka tuna Allah lokacin da kake cikin yalwarka da lafiyarka, kana cikin jin daɗi, kana yadda kake so, ko to a nan ne ya kamata lalle kai ma ka tuna Allah subhanahu wa ta'ala. To tuban nan wajibi ne, domin Allah ya gaya mana wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Lalle ku tuba ga baki ɗayan ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma mu'minai, domin ku fa samu ku rabauta. Samun tuban nan shine rabauta din zuwa ga Allah. An tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam a kullum sama da sau 70 ko sau 100 haka yake ta neman gafara na Allah subhanahu wa ta'ala. To gaba ta gaba ita ce wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbin fima baqiya min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha wa la yahillu lahu an yu'akhkhira at-tawbata wa la yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati ash-shiqa'i wal khidlani wa nafs al-basira. Wato tuban da aka yi magana, baligi lalle ya mai da hankali wajen tuba zuwa ga Allah, wajen yin wannan komai, to ya sani tuban nan na da sharaɗi, ba kawai da kayan ke tafiya ba. Daɗin musulunci kenan, tafiya ce ta shari'a, tafiya ce ta ka'ida da sanin ya kamata. To akwai sharuɗa kamar yadda malam ya fitar, haka kuma wasu malamai sun kira da rukunai ne, arkan da waɗannan sharuɗa ko kuma wannan rukunai na tuba. To waɗannan sharuɗa na tuba, malam ya ce annadamu ala ma fata, mutum yau kansa nadama, wato ya mai da kansa wajen yin tunani, yana takaici, yana shiga damuwa. Wannan damuwar na da alaƙa da watakila ya zubar da hawaye. Idan ga mutum yana kuka, wannan ya gwada cewa yana jin babu daɗi a rayuwarsa, wato abin da ya aikata bai kyauta ba. Inda har aka buga kuka na fita. Haka idan shi da kansa aka je yana ambata subhanallah, kamar ni da Allah ya wa kaza, Allah ya mun kaza, ya mun tagomashi na kaza, kuma amma kuma ni ne nake sabansa, ba zan sake ba. To wannan nadama ce da abubuwan da suka yi kama da haka. Wannan mutum ya kamata din lallai wato yau kansa nadama ɗin. To nadaman nan akan abubuwan da suka gabata. Dama laifi ne da ya aikata shi a baya. Ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza, ya yi kuskure kaza da kaza. To waɗannan laifuffuka nasa su ne zai dinga hakaito su, yana nadama su, yana kuma ɗaukan wato azuma, kamar yadda zai bayani a gaba da cewa ba zai ƙara ba. Shi ne ce wanne ya tu lalle ya ƙudiri niyya, ya ƙudurce a cikin ransa Allah ya auda ila zambin, ba zai koma ga wannan zunubin ba. Wato abin da ya faru ya faru, abin da ya gabata ya gabata, la'alla akan ganganci yayi ko akan kuskure yayi, in ma dai me ya faru, to yanzu dai niyyarsa in Allah ya yarda daga yau sai yau, ni da in ƙara yin caca har abada, ni da in ƙara ƙarya har abada, ni da in ƙara tawaye mudu har abada, da sauran misalai na wanda gashi nan in ka dinga lissafin yawan abin da bayi suke aikatawa na sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba za su ƙididdigu ba. Gashi nan kamar yadda nake ambata mana ne, sabon salo ma ƙara fitowa yake. Bayan an yi wannan sai ga wannan, bayan wannan sai ga an yi wannan. Kisa na neman ya zamanto kamar wani abu na al'ada, kamar wani halittaccen abu a tsakanin al'umma. Ya zai Allah ya bar mu haka kuwa? Yau a kashe mace, gobe a kashe namiji, jibi a kashe saurayi. Kwanan nan an raɗe wata mata har cikin gida. Kun ga aka je aka bubbuga mata tabarya ta mutu, aka illata ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Duk me wannan shirme da rashin hankali. Mutum bai san zai mutu ba, mutum bai san Allah zai tambaye shi ba. Banda wannan, ku duba dai a kwanan nan aka samu gashi nan wannan harkar kwacen waya ta riga ta zama to musiba. Banda wayar, zance ne ko kun ga na aure ko kuma neman aure ko kuma dai da sunan dai ya je zance wajen budurwarsa, amma kuma ita ta haɗa yadda za a yi ya zo. Idan ya zo kuma sannan a zo masa a zare masa makami a karɓi wayarsa. Amma an karɓi wayar a cire sim, sim kawai ake buƙata, saboda ita ga manyan kuɗi za ta je ta kwashe ɗan kuɗinsa da yake cikin banki. Waɗannan suna daga cikin musibin da za mu koma daga baya mu dawo ba ma yadda da junanmu. Abubuwan da suke da ya kamata halattattun abubuwa sai mu koma muna ja baya da su. Kun ga ƙarshe yanzu sai mutum ya dinga ganin bai yadda da budurwar da zai je wajenta ba. Ina yake da thika, ina amana, ina aminci, ina gaskiya? Wannan matsala ce. Mu dinga tunkuɗe shari'a kuma Allah ya taimake mu ba zai yiwu ba. Muna ta son tsadar rayuwar nan ta yiwu ƙasa-ƙasa. Yanzu ga bala'i, 'yan kasuwar da suka fara jan ɗamarar cewar bari kafin azumin nan su fara ɗaga sukari ko su ɓoye siga. Wannan musiba ce, wallahi ba abin arziki ba ne. Ga wata musibar kwanan nan nake jin hukumar da take kula da menene hakkin mai saye da mai sayarwa, to consumer protection, su kansu su ma ga irinta. Abinda ba aka zo aka dinga kashe mutane da sunan wai ɗan tsami ko ɗan waye, to yanzu sun kama katan-katan malam babu iyaka na wannan tanadi da aka yi mutane, saboda an san mai azumi yana buƙatar sinadari wanda zai ɗan sa bakinsa ya ɗan yi daɗi. To an zo yanzu kun gani ana ƙoƙarin a zo sai an danna mutane cuta, saboda mutane suna son su yi kuɗi ta kowace irin hanya. Wannan kuma ya zama da cewar Allah ya kalle mu da rahama, ko muna neman rahamar, kuma waɗannan su ne za su samu wannan kuɗin sannan su shigo cikin bayan Allah. Da mutum ya ce wayo Allah ko an ce a taimaka marayu, sai dan tsakuro wani abu sai ya ce bongo. To wannan me kenan? In za ka tausaya ka tausaya, wanda duk yake son a tausaya masa to ya tausaya bayan Allah. Yarhamu man fil ardi, ya ce ma yarhamukum man fis sama. Ku taimaka wa wanda ke ƙasa, wanda yake sama sai ya taimake ku, zai taimake ku. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Allah ya sa mu gane. To lalle ne mutum ya bar sabo, ya niyya, ya yi azama cewar ba zai koma cikin wannan zunubin ba, fi ma baqiya min umrihi, na daga abin da ya saura cikin rayuwarsa. Tunda rayuwar ita za ka ci gaba da lissafawa. Lokacinka yana da girma. Idan baka mutunta lokacinka ba, to shikenan. Dama abubuwa guda uku idan suka tafi sun tafi kenan. Dawo da su ya zama aiki. Lokaci idan ya kubuce maka baka yi abin da ya dace ba, in ya tafi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Ba a taɓa maimaita wata shekara a ce to bari yadda za a yi wa ɗan makaranta bai yi ƙoƙari ba a ce ya yi masa demotion ko ya ƙara maimaita aji. To babu wannan a cikin tsarin Allah. Idan lokaci ya wuce, shekara ta wuce, ta wuce kenan. Mako ne ya wuce, ya wuce kenan. Wata ne ya wuce, ya wuce kenan. Sati ne ya wuce, ya tafi kenan. To haka magana zaren bunu in ji Bahaushe. Duk abin da ka furta, idan baka tsaya ka yi tunani kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗin, duk furucin da za ka yi, ya ce ka tsaya ka tauna maganar ka tukunna. Idan akwai amfani a ciki, ya ce ka sake ta. Idan babu amfani, ka riƙe kayanka. To yanzu muku duk abin da ya fito bakunan mu sai mu kwalbata, har ma dinga ɗaukar nauyin wasu. Saboda haka shi kenan, kai kai ne ƙwararre mai iya zance, gwanin iya magana, je ka yi galgala min wani a siyasance, kuma a bashi wani abu, kuma ya ya karɓa, kuma ya zo yana kirari, alhali yana birma ba cikin sauka bai sani. Wannan maganar watakila wata rana sai ta sa shi jin kunya. Ta wannan mawaƙi da take cewa ka yi barin zance ko? To watakila sai ka yi nadama. Saboda me? Saboda abin da ka furta. Wannan furce-furce, to kalmar duk da ka fitar ita ba ta dawowa. Yanzu bayan ka riga ka fitar da ita, in ka fahimci ba ta yi daɗi ba, za ka yi sauri ka ce na karɓe kayata, yanzu ta koma ciki. Ai a banza, an makara. To na uku, mutunci. Bahaushe ya ce madara ne, idan ya zube ba zai nemo ba. Ashe duk tattalawa ake, kaffa kaffa mutum zai dinga yi. Ita wannan rayuwar sai an bi ta sama. To lalle mutum ya yi azamar ba zai koma zuwa ga wannan barna da ya saba yi ba cikin abin da ya rage na rayuwar, sai ya tattali wannan rayuwa tasa. Sannan wa an ya turka ma'asiyata. Sannan ma da ya ce to lalle ne ya bar sabo. Yana sabon nan shine cikin misali kamar yadda na bayar ta waye mudu, musamman a yanzu lokacin wannan ɗan gurɓatar mai da aka samu. An samu mai ne ya gurɓace, saboda haka shi kenan aka ce a dakatar da wanda yake fita domin ababen hawan mutane suna samun illa. Daga wannan shi kenan, wayo Allah, sai layin mai ko ina. Saboda haka wahala kun ga ta zo wa al'umma kenan. Amma a haka, maimakon litar da za a zo a sayar 165, gwamnati bata ƙara ba, ba a ce an ƙara ba, kamfani bai ce ya ƙara ba. To amma sai gashi man nan har ajiya, wallahi na ga gidan man da suke sayarwa 205 lita ɗaya. Na ga inda 202, wannan ne har na shiga ma na sha, saboda bayan da za ka yi. Wannan wace irin musiba ce? Wani irin bala'i ne da haka ake son Allah ya canja mana? To ka tuba yanzu, ka ji cewar wannan abun fa gangan ne. Ana ta ba da sanarwa kullum, ko a rediyo ko a masallatai ko a unguwanni, wani Allah ya karɓi rayuwarsa, wancan Allah ya karɓi rayuwarta, ya karɓi tsoho, ya karɓi matashi, ya karɓi jariri, babu wanda Allah yake bari. Lokaci ne, idan lokaci ko mutum zai tafi. To sai mutum ya dinga tunani da irin waɗannan. Dole dai wata rana sunan mummuwar khabar kana an taɓa yi, domin me ya zama labari, abin ya riga ya wuce. To da haka mai fata Allah ta'ala ya gafarta mana. Da haka amma wajibi ne mu bar abin da muke yi da laifuka. To mutum ya bar wannan saɓon, ko ma wani iri ne, da babban laifi da ƙaramin laifi. Saboda wani lokaci za ka ji takaicin mutumin da wai sai dinga ganin aiwa ne in ka ga laifin ma da yake yi, ni na ai na kula ne, wai akan wannan fashi ya sa shi kuma ba zai daina nasa ba. To kai na kan waye yafe maka?
Allah da ya faɗa mana, mutane za su ranar alkiyama, mutum za a danka masa littafinsa a hannunsa, ya dinga mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wannan wanda da ƙaramin abu da babban abu duka baya bari, wato baya ƙyalewa. Ya yi girma bai yi girma ba, saboda haka ba zai bashi ba. To wannan takaici ne matuƙa ƙwarai, wanda bai kamata a ce ɗan adam ya mai da kansa wato sakarai a cikin rayuwa ba. Za ka zo za a yi maka wannan lissafi da ƙididdiga, a gaya maka ga ƙaramin ga babban, to yanzu ya za a yi kenan? To can babu harkar karɓar cin hanci ko babu rashawa, ballantana kuma da aka binne ka ba a binne ka da wannan dukiyar da ka samu ba, wannan kuɗin da ka samu da a gida aka wasu masu rabo suka raba. Idan ka bari da yawa, dattijuwa, ina nufin matarsa, ana madam madam ko, to yanzu duk ta hakimci, ta tattare kuɗi. Shi kuma matashi yanzu ya zo yana kewayawa, wai yana son wai a samu ko dai ta yi wuf da shi ko ta yi caram da shi. Shi kenan shi ma ya samu ya shiga ya wadaƙarsa, idan da rabansa ta aure shi. Alhaji, ka tafi yanzu gidanka ya zama gidan yaro, ɗakinka ya zama ɗakin yaro, gadonka ya zama gadon yaro, matarka ta zama matar yaro. Ya fito yana kafafa a cikin motarka, ta biya masa aikin hajji, ya tafi ta je umara da shi, ta tafi China da shi. Daga baya ma ta saka masa ragama, saboda haka shi zai ci gaba da kula da dukiya. Daga nan kun ga shi ma yaro yanzu ya shigo gari, yaro ya taka sabon manya. Sai ka jana yaro da gari abokin tafiyan manya. To alhaji ne ya mutu, bai yi masallaci ba, bai makaranta ba, bai taimaki marayu, bai taimaki marasa shi ba. Ga maƙotansa duk sai a hankali suna nan suna cikin yanayi babu daɗi, amma babu abin da ya dame shi. Saboda haka kawai abin da ya ga dama shi yake yi. Wannan babu kyau. To lallai ya kamata mu kalli rayuwar dan abin da ya rage ɗin nan, to lallai shi za mu kalla mai sauri mu bar sabo kafin lokacin ya ƙure mana. Wannan sabon mala ya ce mu bar shi ne in kana mutalabbisan biha, idan mutum ya zama to yana cuɗanya da abin, kana tsaka da yin abin, ba maganar barin karasa. Ai in Allah ya yarda daga wannan kidnapping din, a'a, sakin mutumin nan ya tafiyarsa, ya san inda dare masa, ya wuce abinsa, to sai ka tuba a haka. Amma yanzu ka riƙe kuma ka ci gaba da tunanin sai an kawo kuɗi, bayan in ka karɓi wannan kuɗin shine wai zai tuba. Wannan tuban ba tuban gaske ba ne, wannan ya zama tuban ganga, ya zama tuban wani mutum wai shi Abdulmalik ko wanda ya zo ya ɗauke 'yar mutane, alhali ɗalibarsa ce, kun ga ya ci amanata, ya kashe ta, amma kuma yana jiran lalle lalle a bashi kuɗi saboda cuta da zalunci. Wanda muna nan muna ta addu'a, kuma muna nan muna ta sa ido, muna baza kunnuwa, wai mu jiya za a kare. An ce ya fito ya karyata, ya ce wai kuma ba shi yayi ba. Ce zancen banza ko ai ya makara. Eh, na shiga ban ɗauka ba, an ce ba za ta fitar da ɓarawo ba. Tunda da ya yarda har ya kama da ai magana kuma ta kare. Shari'a kuma ai ba ƙarya ba ce, ba wai da ka ake shari'ar ba. Saboda haka muna nan muna dako muna jira, mun san Allah ya yarda masu hukunci za su yi abin da ya dace. Allah ya fitar mata da hakkinta. To bayan wannan malam ya ce wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi an yi akhirar taubata, ya yi jinkirin tuban nan, ya ce bari ya bari in Allah ya yarda shekara mai zuwa taban nan ne da ake magana, to zai bata. Da waɗanda za ka samu idan ana ta wa'azi a kan taba, duk da suna cewa wai shan ki banza barin ki banza, to zancen banza kenan. Ba wani magana shan ki banza barin ki banza, shan ki haramun barin ki alheri. Duk wanda ya batta wallahi ya taimaki kansa, ya ma taimaki lafiyarsa ma dai a taƙaice. Yanzu likitoci ga su a zaune haka suke faɗa ko? Yawwa, wanda duk yake shan taba to huhunsa in aka fito maka da shi sai kaga takaici. Bakinsa da yayi dariya to shi kansa kunya yake ji, labbansa, tafukan hannayensa, tafukan kafafunsa, kai fatan launin jikinsa na nunawa.
Ga ɗoyin baki. Haka yake fama. To amma shi gani yake kamar yana taimakon kansa. Ga tozarta dukiya, wanda kuma Allah ce kar mu yi almubazzaranci ko? Amma ya zo yana ɗaukan dukiya yana sayan abin da ba zai amfani rayuwarsa ba. Wannan shi ma bala'in ne. Banda illata mutum da take ta kashe. To kuma ya ce wai shan ki banza barin ki banza, ba haka ba yake ba. Eh, shan ta haramun ne. Allah ya haramta duk irin waɗannan abubuwa. Da wannan dalilai malamai suka tabbatar suka ce sunanta haramun. Idan kuma yana jira ne wai sai an gaya masa aya, kamar yadda wata rana shehin malami ministan sadarwa na je yana bayani, wani ne wai ya zo masa ya yi masa irin yar ƙuran nan: "Malam, ka ce taba haramun ne, to ni a gaya min wace aya ce a cikin Alƙur'ani ta ce taba haramun ne?" Da ka ji irin wannan dama ka san akwai jahilci. Sai ce to an gaya maka za ka yadda? Ya ce to illa man taba wa amana. Ko? Saboda haka gashi nan Allah ya faɗa, sai wanda ya tuba, ma'anar abin kenan, amma dai an faɗi taba wai. Yana cewa illa man taba, ya ce to alhamdulillah karmaka Allah, wannan yayi daidai. Na gamsu. Eh, wannan na daga cikin aikin jahili. Allah sauke. Eh, rai kuwa. To lalle wajibi ne kada ya ce yanzu tun da azumin nan na tahowa malamai sun yi wa'azi akan cewar abata ba, to ni in Allah ya yarda daga 1 ga watan Ramadan zan daina. Wa ya gaya maka cewar za ka kai 1 ga watan Ramadan? Yana da tabbas? Ba shi da tabbas. Zai je? Babu tabbas. To kawai abin da za ka yi yanzu, sama da wata ɗaya ya rage, to sai ka ce Allah, taban nan Allah na bata. Allah zai taimake ka, za ka bari, kuma Allah zai yafe maka. Wannan duk ta'asara tozartar da dukiya da kai, wanda za a yi maka lissafi na ka samu kuɗin, kuma ya kai kashe wannan kuɗin, ka ce ka samu su ta hanyar halak, amma wajen kisa ka sha taba, ko ya ce ya sha wiwi, ko ya ce ya sai ƙwaya, ko ya ce ya yi zina. Wannan musiba ce. To kafin cewar yanzu azamarsa ita ce Allah ya kai mu 1 ga watan Ramadan, idan sarkin musulmi ya ba da sanarwa ya ce an ga wata, to shi daga nan zai tuba. A'a, wannan kuskure ne, ganganci ne. Allah gafarta malam, yalla bai, honorable, alhajin Allah, to ka tuba kawai, ka sallama. Tun daga yanzu ka ji wa'azi haramun haramun, to saboda haka kawai Allah na tuba, Allah ka yi mun gafara, Allah ka yafe mun. To wannan shi ake da buƙata. Da haka ba zai jirkinta wannan tuba ba. Wala ya kula, ba zai dinga faɗin cewa hatta ya hadini Allah, ni fa jira nake idan Allah ya shirye ni shikenan. Ai kai ma ba bayan ka ba ne, me za ka dame ni? Eh, to an ji. Idan tunaninsa sai Allah ya shirye shi, wannan baya daga cikin hikima, ba kuma yana daga cikin wato alkhairi da yake neman wa kansa. Babban wanda yake nema kansa alkhairi shine hanyar da za a je a nemo shiriyar sai ya wajenta. Idan ya je zai same ta, tana nan. Ga misali yanzu wanda zai zo shi kenan, kamar irin gidaje da da aka yi, ina jin yanzu babu su, ce gidan ɗan 50 ko gidan magajiya ko? Eh, gidaje ne na holewa da shaƙatawa, gidaje ne na shakiyanci, gidaje ne ko na karuwai ko na shan giya. To shi kenan sai aka gan shi yana zama a nan wurin, kuma ya ce to ni dai in Allah ya shirye ni zan shirya. Ya ɗau hanyar shirya? Wanda bai ɗauki hanyar shirya ba. Amma yanzu da zai tafi inda ake wa'azi, ya tafi masallaci ko ya canja majalisa, ga wata majalisa can ta mutanen kirki. Yanzu da abokanansa abokai ne waɗanda suke jan sassashi shaye-shaye, to yanzu ya canja abokai, zai zauna lafiya da izinin Allah. To wannan shi ya fi cancanta gare shi. Kada ya dinga faɗin kawai ni ma Allah ya shirye ni zan shirya, amma dai yanzu Allah ne bai shirye ni ba. To malam ya ce fa innahu min alamati shiqa, wannan yana daga cikin alamar tsiyacewa. Eh, wannan zai zama matsiyacin lahira. Za a zo lahira ya cuci kasa. Wal khizlani, malai ce da tabewa, wa damsil basirati, da kuma toshewar basira. Mutumin arziki, mutumin kirki, yaushe zai zauna ya fada cikin abin da za a kira shi matsiyaci, ko a ce taɓaɓɓe ne? Wannan mara arziki fa kenan, wulaƙantacce ce, mara basira, basirarsa ta riga ta shafe. To me aka yi kenan? Wannan ba daga cikin wanda zai fito cikin al'ummar arziki ya yi kirari a cikinta.
To wajibi ne mu lura da waɗannan ababai, mu gane cewar illa ce babba mutum zai wa kansa dangane da abin da zai sa ya jinkirin tuba ko kuma ya ƙi tuba. To a tsari na tuba ɗin da kamar yadda malamai suka fitar, kun ga annadamu ala ma fata, wa niyatu alla ya'uda ila dhanbin, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Su ne sharuɗa guda uku. To malamai sun yi bayani waɗannan sharuɗai guda uku, duk abin da yake da alaƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da umarninsa ko kuma hannunsa, to waɗannan ababai guda uku za su tabbata. Amma idan ya zama na cewa akwai haƙƙin wani mutum kuma, yaya kenan? Sharaɗul mazalim zai ya mayar wa da wanda ya zalunta kayansa. Shi ma malamai suka fitar suka ce shi ma guda biyu ne. Akwai wanda yake dukiyarsa ka taɓa, to yanzu mai masa da kuɗinsa. Akwai wanda gangan jikinsa ka taɓa, saboda haka yanzu ya za a yi? Ko wataƙila kisasi ne, ya za a yi yanzu ya masa rauni. Akwai wanda yake a'a kisa ne, ya yi kisan ganganci, ko kuma a'a ya yi kisa da kuskure. Wannan shi ma dole akwai haƙƙi wanda idan mai kaya ya ƙyale, to wannan shi kenan. Amma mai kaya bai ƙyale ba, to saboda haka za ka mayar masa da kayansa. Wani mutuncinsa ake taɓa, an zage shi, an masa ƙazafi, an ce yana zina, an ce yana shaye-shaye, alhali duk baya yi. Shi kuma karambani ne da zaman kan titi ya sa shi wannan. Ba shi da aikin yi amma ya sama a kansa aiki, aikin banza. Shi ne ya zauna ba shi da aiki sai ƙirga atamfofin mata. Shi wannan tafiya fita tsiya kullum, ko ina take zuwa oho, au an ce ma ai aiki take zuwa, jiya da leshi ta fita, yau da koriya atamfa, ina ruwanka? Wancan alin ya ka gan shi ko shegun kenan, barayin gari, ga yana ya wuce, shine da lambar Abuja, shine motarsa lambar Lagos, ai na ga ɗayar ma lambar Kano ce, ai ɗayar Jeep ce, ɗayar wace ce, jiya haka ya wuce nan bai ma kula mu ba. To kai da kai tafiyar ka, kai ma kana da abun yi, ina ruwanka da wani bai kula ka ba? Kai ma sai ka san yadda za ka yi. Mun gani? To wannan yana daga cikin shirme da lalacewa da taɓewa da toshewar basira. Allah ta'ala ya ganar da mu. To ina ga saboda yanayi na lokaci, to nan za mu kwana insha Allah, sai in Allah ya kai mu mako na gaba sai mu dora daga yadda muka tsaya. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.